Akwai hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullah bin Abbas ya ruwaito hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana cikin Sahihul Bukhari, kitabu badi'il khalqi, babu dhikril mala'ika, hadisi na 3239, da kuma Sahihu Muslim, kitabul iman, babul isra'i bi rasulillah, hadisi na 165. A wannan hadisi muttafaqun alaihi, hadisin Abdullah bin Abbas, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: wa ra'aytu malikan khazinan nari. Allah maɗaukaki ya nuna min wuta kuma ya nuna min Maliku, mala'ikan da Allah ya danka masa aiki na tsaron wutar jahannama. Manzon Allah ya ce ya ga wannan mala'ika, ya ga wuta kuma ya ga mala'ikan da yake tsaron wuta. Wajibi ne musulmi ya yarda da wannan, saboda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah. Akwai riwaya ta Anas bin Malik, shi ma yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kawo hadisin manzon Allah. Ya kulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma urija bi, lokacin da aka yi wannan tafiya ta mi'raji da ni, in ji manzon Allah. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga wuta, Allah maɗaukaki ya nuna masa wasu daga cikin waɗanda ake musu azaba a cikinta. Marartu bi qaumin lahum abfarun min nuhasin. Na wuce wasu mutane suna da faratu na ƙarfe. Yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum. Suna yaƙushin fuskokinsu da kirazansu. Fa qultu man haula ya Jibril? Sai na ce wa mala'ika Jibril, waɗannan kuma suwaye kenan ake musu irin wannan azaba a cikin wuta? Ga faratu na ƙarfe suna yaƙushin fuskokinsu da kirazansu. Qala, sai mala'ika Jibril ya ce, ha'ula allazina ya'kuluna luhuman nasi. Waɗannan su ne magulmata, azabar da ake musu kenan a kwanciyar kabari. Allazina yaqa'una fi a'rabihim, waɗanda suke cin mutuncin jama'a, suke ɓata mutane ta hanyar gulma. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, kitabul adab, babun fil ghiba, hadisi na 4878, kuma hadisin ya inganta babu shakka, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 533. Gulma babu shakka zunubi ne wanda yake da girma a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna masa azabar da ake wa magulmata. Fa iyyakum wal ghiba wat tajassus wa akla luhumin nas. Wajibi ne musulmai fi hatara, su mai da hankali game da gulma da leƙen asirin bayin Allah da cin naman mutane, domin duk mutumin da ya tabbata wannan yana cikin halinsa, babu shakka yana da azaba tun daga kwanciyar kabari har zuwa ranar tashin kiyama, matuƙar bai tuba ba. Allah maɗaukaki ya yafe mana, ya dora mu akan tafarki na ƙwarai, ya sa mu samu kyakkyawan ƙarshe.